Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Gangar Shaiɗan, ganga mai magana. Tun da daɗewa a wani ƙauye mai suna Daura, an yi wani tsoho mai kirki mai suna Malam Gambo. Malam Gambo ƙwararren mai maganin gargajiya ne wanda ya kasance a cikin wannan gari. Kowa da ke cikin wannan gari ya san da zaman Malam Gambo, domin tun daga kan mai garin garin da sauran al'ummar da ke ciki, kowa yakan zo wajen shi neman taimako idan ba shi da lafiya. Malam Gambo yana da fara'a sosai, mutum ne mai kirki, mai hankali, kuma wanda ya san ya kamata. Yana da farin gashi a jikinsa, gemunsa ma duk ya yi furfura domin kuwa ya girma sosai. Sai dai da ƙwarinsa babu wanda zai gan shi ya ce yana da shekarun da yake da su. Ya daɗe yana taimakawa a cikin wannan ƙauye, kowa yana girmama shi, mutane da dama suna zuwa wajen shi domin neman waraka. Ya san magunguna da yawa na gargajiya wanda mutum idan yana rashin lafiya kowacce yakan san irin maganin da zai ba wa mutum. A kowace rana mutane suna zuwa wajen shi, iyaye suna kawo ‘ya'yansu domin a duba su, kama daga kan ciwon kai, zazzaɓi, ciwon ciki da duk wani abu da ya shafi lafiya. Manoma suna neman taimako lokacin amfanin gonakinsu domin samun albarkar noma. Ko da kuwa basaraken ƙauyen yakan zo wajen Malam Gambo domin neman shawara. Malam Gambo ya kasance mai hikima, don haka mutane suke son zama tare da shi. Amma akwai wani mutum ɗaya wanda baya jin daɗin ganin Malam Gambo a halin da yake ciki. Baya son ganin ana girmama shi, hassada da baƙin ciki sun cika zuciyarsa akan haka. Malam Gambo yana da mataimaki mai suna Bawa. Bawa shi ne matashin da yake hassada da al'amarin Malam Gambo. Duk da ya kasance shi ne mai taimaka masa a cikin harkokinsa. Yana ganin irin yadda manyan mutane suke zuwa wajen Malam Gambo da tarin alkhairai da kuma yadda ake girmama shi. Wannan abin yana matuƙar yi wa Bawa ciwo, amma Bawa bai taɓa nuna wa Malam Gambo wannan abu ba. Sai dai shi ma Malam Gambo yana zama da Bawa da zuciya ɗaya kuma yana kyautata masa. Dukkanin abin da ya samu yakan ɗauka ya ba wa Bawa, don ya ɗauke shi ne tamkar ɗan da ya haifa a cikinsa, duk da kuwa shi Allah bai ba shi haihuwa ba. Shi kaɗai yake rayuwa da kuma matarsa sai ‘ya'yan da suke riƙo na ‘yan uwa. Koyaushe Bawa yana gunaguni akan alkhairin da Malam Gambo yake samu, yana yin hassada da baƙin ciki sosai, inda a bayan idonsa yakan zazzage shi ma a cikin wasu mutanen daban waɗanda ba a ƙauyen suke ba. Saboda koyaushe yana faɗa musu irin ƙudurinsa akan ƙwace matsayin Malam Gambo a ƙauyen. Haka yake masa ‘yan sace-sacen kuɗaɗe, magunguna da duk wani abun buƙatarsa. Duk da Malam Gambo ya san babu mai masa wannan idan ba Bawa ba, amma bai taɓa tunkararsa da nuna masa cewa ya san abin da yake yi masa ba. Don haka ya zuba masa ido kuma ya ci gaba da mu'amala da shi kamar yadda ya saba, yana taimakon shi akan harkarsa ta magunguna. Wani dare Bawa ya yi tunani me yasa Malam Gambo yake samun dukkanin waɗannan abubuwa bayan shi ma yana da buƙatar a ce ana girmama shi kuma mutane suna ganin girmansa da mutuncinsa. Don haka ya sa a ransa dole ne sai ya ɗau mataki a kan wannan al'amari, shi ma sai ya zama abin kwatance kuma abin girmamawa a ƙauyen. Ku ci gaba dai da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, domin hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai. Wata rana yamma ta yi, kowa yana tunanin tafiya gida domin gudanar da sallar magariba. Maza ko na ta tafiya masallaci, yara iyaye na ta killace su. Malam Gambo yana cikin tafiya kawai sai ya hangi wani mutumi. Matafiyi ne wanda ya taho daga wani ƙauye, sai dai jikinsa ya ji raunuka. Malam Gambo yana hango sa, ya maza ya tunkare shi, ya taimaka masa. Mutumin ya faɗi ƙasa, jikinsa yana ta zubar da jini, sannan hankalinsa a tashe da alamun dai wani abu ne ya same shi mara daɗi.
Malam Gambo ya kama mutumin yana ta tambayarsa, "Bawan Allah, daga ina kake?" Sai dai mutumin ya kasa cewa komai, ga kuma wata ganga a hannunsa da yake ta riƙewa, da alama dai akan wannan ganga aka biyo. Sai mutumin ya kama hannun Malam Gambo ya ce, "Wannan gangan na sihiri ne, idan ka ɗauke shi ka adana shi zai yi maka amfani, amma idan ka kasance mutum mai gaskiya da riƙon amana ga dukkanin mutanen ƙauyen nan, ka kiyaye ka zama mai gaskiya, to in dai ka yi hakan wannan gangar za ta yi maka amfani." Sai matafiyin ya rufe idanunsa, a take ya mutu bai ƙara motsawa ba. Malam Gambo ya binne shi. Malam Gambo hankalinsa ya yi matuƙar tashi, idanunsa suka zubar da hawaye saboda tausayin wannan bawan Allah, sai dai babu yadda zai yi. Hakan ya ɗauki wannan mutumin ya tafi da shi gidansa, ya ɓoye wannan ganga da ya bashi, sannan ya tara jama'ar gari ya faɗa musu abin da yake faruwa. Bayan ya ba su labarin abin da ya faru, sai dai bai gaya musu maganar ganga ba. Ya dai faɗa musu ne bawan Allah ya shigo da raunuka a jikinsa kuma ya rasu. Mutanen ƙauye suka haɗu aka shirya wannan mutumi, aka yi mai jana'iza, aka je aka binne shi. Sai dai ashe Bawa ya ga duk wannan abu da ya faru tsakanin Malam Gambo da wannan mutumi da kuma gangar da ya je ya ɓoye da abin da ma ya faɗa mai a kai. Don haka ya ƙudure a ransa lallai a daren yau sai ya sace wannan ganga, domin ya tabbatar tana da matuƙar amfani tunda Malam Gambo ya ɓoye ta, duk da bai ji abin da mara lafiyar ya faɗa akan amfanin gangan ba. A daren nan kuwa ƙauye ya yi shiru, kowa yana barci a cikin gidansa. Sai Bawa ya lallaɓa ya shiga cikin bukkar Malam Gambo da tunaninsa akan cewa idan ya sace wannan ganga babu wanda zai gan shi, haka kuma babu wanda ya san amfanin da za ta yi masa sai shi kaɗai. Ya ɗauko gangar ya ɓoye ta, sannan ya tafi can da nisa ya buga gangar nan sau uku. Bam bam bam, gangar ta yi magana, sannan ta ce, sannan nan da nan gangar ta fara magana. "Bawa ɓarawo ne, Bawa yana ƙarya, Bawa yana son cutar da Malam Gambo." Kawai sai sautin ya dinga maimaitawa a kunnensa. Gangar nan tana ta maimaita abin da take faɗa. Idanun Bawa suka zaro, hankalinsa ya tashi ya tsorata sosai ya ce, "A'a, don Allah ganga ki daina magana." Hankalinsa a tashe yake, ya ma rasa yadda zai yi, amma sai ya ji ganga ta ƙi ta daina magana. Haka ta dinga faɗa mutanen gari na ji. Ganin zai tona wa kansa asiri ya sa ya shige cikin daji da gudu ya yi nisa da mutane. Bawa ɓarawo ne, Bawa maƙaryaci ne, Bawa ɓarawon ganga ne, Bawa yana so ya cutar da Malam Gambo. Haka wannan ganga ta yi ta magana ita kaɗai tana ta maimaita wannan magana. Ga shi sautinta yana cika duk inda ta yi maganar. Don haka hankalinsa ya ƙara tashi. Ya tabbata idan mutanen ƙauye suka ji abin da take faɗa to fa akwai matsala. Don haka sai ya yi tunanin ya karya wannan ganga. Sai dai duk iya ƙoƙarinsa gangan nan ta ƙi ta karyu kuma ba ta yi shiru ta daina magana ba. Ya yi tunanin ya haɗa wuta ya ƙona ta, amma shi ma a banza. Ya dinga buga ta a jikin dutse ko za ta faffashe, amma gangar nan ba ta daina yin magana ba. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya rasa inda zai saka ransa. Bayan kwana 2 Bawa yana cikin wannan daji, hankalinsa a tashe ya rasa yadda zai yi, ya yi kuka har ya gaji, amma ganga ta ƙi ta daina magana. Da Malam Gambo ya ji shiru sai ya bi bayan Bawa domin dukkanin abin da yake faruwa a kan idonsa. Sai kawai ya rungume Bawa a lokacin da ya hange shi kwance ya rungume ganga yana ta kuka. Malam Bawa ya ce, "Ganga ya hukunta ka saboda kana ƙarya. Idan ka faɗi gaskiya ba abin da zai same ka. Saboda haka ina so ka zama mai gaskiya." Bawa ya ce, "Ni ɗin na kasance macuci kuma mai sata kuma ina kishi da kai. Don haka ka yi haƙuri ka yafe min. Idan har ka yafe min, na san wannan gangar za ta daina magana, domin na san wanda ya baka ita ya faɗa maka sirrinta." Malam Gambo ya ce, "Kada ka damu, ba za ta ci gaba da faɗar abin da take faɗa ba, amma ina so ka yi nadama kuma ka tuba, ta haka ne kawai ganga za ta yafe maka ta daina magana." Tun daga wannan rana Bawa ya canza, ya daina sata, ya ci gaba da taimakon Malam Gambo ba tare da yin ƙorafi ba, har ma ya gaya wa sauran yara cewa ƙarya tana cutar da mutane, kuma hassada da munafunci ba shi da kyau.
Gaskiya kaɗai ita ke samar da farin ciki. Mutanen Daura ba su manta da wannan darasin ganga mai sihiri ba. Don haka idan kun ji daɗi, ku ci gaba da danna min subscribe da dai alamar ƙararrawa.